Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Murtala Faruku Sanyin na sauran abokan aiki muka sake dawo a shirinmu na hantsi da yau ranar Alhamis 30 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Bayan labaran duniya za ku ji cewa masu sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya a ci gaba da yin tsokaci akan atisayen makonni 2 da rundunar sojan Najeriya ta kammala a ƙarshen makon nan da ya wuce. Kamar kowace rana Alhamis, yau ma za a ji shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba na Sulamumun Barma, sai kuma sharhin jaridun Ghana. Amma kafin nan ga Murtala Faruku Sanyin da halin da duniya ke ciki.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan hantsi, ga kuma cikakkun labaran duniyar. A yau Alhamis, mambobin ƙungiyar ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai sun sami rarrabuwar kawuna a taronsu na shekara-shekara kan ƙungiyar tsaro da haɗin gwiwa da ƙasashen yankin Baltic da Ukraine suka ƙi halarta saboda zuwan Sergei Lavrov na ƙasar Rasha. Kungiyar ta OSCE mai membobi 57 ita ce ta maye gurbin ƙungiyar zamanin yaƙin cacar baki ta sojojin tarayyar Soviet da na yamma. To amma a yanzu ta raunana saboda ci gaba da amfani da ƙarfin hawa kujerar naki da kowace ƙasa take da shi. Amurka da ƙawayenta suna neman ƙarfafa ci gaban ƙungiyar tare da hukunta Rasha da alhakin mamayar da ta yi wa Ukraine. Suna halartar taron ne yayin da suke yin tir da matakin da Moscow ta ɗauka. Estonia, Lithuania da Latvia suna goyon bayan Ukraine kan batun. Kamfanin dillancin labaran TASS na ƙasar Rasha ya ba da rahoton cewa Lavrov ya isa birnin Skopje a ranar Larabar da ta gabata bayan tafiyar jirgin sama ta tsawon sa'o'i 5 da ya yi, inda ya kauce wa sararin samaniyar ƙasashen da suka hana shawagin jiragen Rasha. Turkiya na neman faɗaɗa tasirinta na tattalin arziki da diflomasiya a tsakiyar Asiya, tare da cin karo da Rasha da ke son yin wannan ita ma. A cikin wannan watan na Nuwamba ne shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya gana da shugabannin ƙasashen tsakiyar Asiya a taron ƙungiyar ƙasashen Turkiya a birnin Astana na ƙasar Kazakhstan. Erdogan na fatan yin amfani da alakar kabilanci ta Turkiya da yankin mai arzikin makamashi domin ƙara ƙarfin tattalin arziki da diflomasiya a wani ɓangare na duniya da China da Rasha suka mamaye kawo yanzu. Yunkurin na Erdogan a tsakiyar Asiya wani ƙoƙari ne na rage dogaron da Turkiya ke yi ga Turai a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara tsami da tarayyar Turai. Sai dai ƙasar Rasha da ke fama da ƙaruwar takunkuman da ƙasashen Turai suka ƙaƙaba mata kan mamayar da ta yi wa Ukraine, ita ma tana neman ƙara ƙarfinta a tsakiyar Asiya. Har ila yau kuma Amurka ma tana mai da hankali kan Asiya ta tsakiya yayin da take ƙoƙarin daƙile yunkurin Moscow na kaucewa keɓancewa da kuma tabbatar da ƙaruwar tasirin China. Manazarta sun ce waɗannan manufofin za su iya samar da maslaha tsakanin Ankara da Washington. Yayin da yake shirye-shiryen neman sake zaɓensa a shekara ta 2024 a jiya Laraba, shugaban Amurka Joe Biden ya yi tsokaci kan shirinsa na tattalin arziki da aka yi wa lakabi da Bidenomics. Yana mai bambanta manufarsa ta gina tattalin arziki daga ƙasa har zuwa sama da tsakiya da na 'yan Republicans da ke goyon bayan tsarin shugaban ƙasa Donald Trump na Make America Great Again. Biden ya kare sa hannu kan dokokin da gwamnatinsa ta yi na watsar da farmakin nasu, ciki har da dokar sauyin yanayi da makamashi ta shekara ta 2022 da aka fi sani da dokar rage tsadar kayayyaki, da kuma dokar kula da kiwon lafiya ta Obama wacce ta faɗaɗa damar samun inshorar kiwon lafiya. Shugaban Majalisar Wakilai Mike Johnson, Donald Trump da kuma 'yan jam'iyyar Republican a majalisar sun himmatu wajen kare rage yawan haraji ga waɗanda ke sama, kuma za su ci gaba da adawa da saka hannun jari a cikin duk waɗannan shirye-shiryen da ke taimakawa mutane ko a fannin ilimi ko kiwon lafiya ko kuma wani abu, a cewar Biden a cikin jawabin da ya yi a CS Wind, wata babbar masana'anta a Pueblo ta jihar Colorado.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Masu shari'a kan lamuran tsaro a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci kan atisayen makonni 2 da rundunar sojan Najeriya ta kammala a ƙarshen makon nan da ya wuce. Sai dai masana harkokin tsaron na ganin duk da wannan horo da aka baiwa sojojin, to fa akwai babban ƙalubale da jami'an tsaron ke fuskanta, musamman ma na mutanen nan masu bayar da bayanan sirri da ake kira informa da Turanci.
Ga wakilin Mustapha Nasiru Batsari da rahoto na musamman kan wannan batu.
A lokacin bikin rufe wannan atisaye a ƙungurmin dajin nan na barikin sojoji da ke Kwantagora ta jihar Niger, Najeriya, sojojin dai sun yi ta harbe-harben manyan bindigogi da suke da shi tare da turniki sararin samaniya da wani hayaki. Da yake jawabi, shugaban rundunar tsaro ta Najeriya, General Christopher Musa, wanda Manjo General Joel Jimu ya wakilta, ya ce rundunar sojin saman Najeriya na taimakawa sojojin ƙasa domin samun nasarar da ake buƙata wajen yaƙi da 'yan ta'adda.
As we make effort to ensure peace and security in our dear nation.
Ya ce a ƙoƙarinmu na tabbatar da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, muna buƙatar samun haɗin kan 'yan ƙasa, musamman wajen ba mu muhimman bayanai akan miyagu.
And providing actionable information.
Shi ma dai a nashi jawabin, shugaban rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, wanda Manjo General SG Musa ya wakilta, ya ce da wannan horo da dakarunmu suka samu, sun samu ƙwarewa ta musamman da za su iya tunkarar duk wani ƙalubale na rashin tsaro.
We continue to train and perfect our tactics, techniques, and procedures, adequately tackle the challenges we are currently facing.
Ya ce a yanzu lamarin tsaro ya canza sosai, a saboda haka ya zama wajibi su mai da hankali wajen baiwa jami'an tsaro horo domin samun daidaito da halin da ake ciki.
Which emphasizes realistic training as a critical requirement for our operational success.
Manyan bindigogin da aka gwada dai na nuna cewa rundunar sojin Najeriya tana nan daram, kamar yadda masu sharhi akan lamuran tsaro ke cewa. Sai dai akwai buƙatar samun haɗin kai a tsakaninsu da jama'a. Dr. Yahuza Ahmad Getso na ɗaya daga cikin masu sharhi akan lamarin tsaro a Najeriya.
Amma matsalolin da ake samu, abin da ke ba da wahala shine al'umma, ita kanta al'umma ba ta ba da haɗin kan da ya kamata, saboda wannan matsala ta informa da ake samu tana wahalar da ayyukan sojojin Najeriya matuƙa.
Kenan kamar yadda shi shugaban sojin Najeriya ya buƙata, wato shugaban tsaro shi Christopher Musa ya buƙaci haɗin kan 'yan ƙasa da su riƙa ba su bayanai. Wannan magana tana da muhimmanci kenan.
Wannan magana tana da tasiri matuƙa, kuma matsawar za a samu wato a haɗin kan al'umma ɗin da kuma ba da rahotanni akan jami'an sojoji waɗanda suke bara gurbi. Domin akwai waɗanda sau da yawa a al'umma sukan sanar da su cewar ga mahara kuma su yi biris da abin. To hukumar sojojin Najeriya tana son irin waɗannan bayanan inda al'umma suka kai rahoton a cewar a yi kai ga inda za a kai hari kuma aka yi biris da abin. Wannan zai taimaka matuƙa, saboda haka ana akwai buƙatar ƙarin samun goyon baya da haɗin kan al'umma ƙwarai da gaske. Don wannan atisaye ya nuna a fili a bayyane cewar jami'an tsaron Najeriya, musamman sojoji, a shirye suke matuƙa kuma suna da kayayyakin aiki gwargwado wanda za su iya shiga su wato kawo ƙarshen waɗannan masu aikata laifuka waɗanda ba ɓoyayyu ba ne, an san inda suke.
Duk da jinjinawa sojojin da yi akan wannan atisayi da ya gudana a jihar Niger, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar 'yan ta'adda. Amma tsohon shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya, Alhaji Hussaini Yusuf Bosso, ya ce dole ne su sanya idanu domin ko a cikin jami'an tsaron akwai ɓata gari.
Saboda haka abin da zan ce, muna jinjina ma shugaban sojojin Najeriya da Chief of Defense Staff da mai girma shugaban ƙasa akan wanga al'amarin, kuma muna goyon bayan wanga al'amarin ƙwarai da gaske.
Na'am, da wannan kuna ganin za su iya shawo kan matsalar rashin tsaron da ta ƙi ta ƙi canyewa?
To dama ai ba gagararre ai sai bararre, saboda haka idan sojoji suka yi hoɓɓasa suka haɗa kai da sauran jami'an tsaro, mun tabbata wannan harkan rashin tsaro na Najeriya za a kawo ƙarshe.
Tama menene kake ganin kaman ƙalubale ne gare su yanzu?
Ƙalubale gare su shine matsalar masu ba da labari ga miyagun mutane, wato informers. Saboda a kowane kuma ƙungiya ba a rasa su, ba a rasa su a kowane ƙungiya, ma'ana ko jami'an tsaro ba za a rasa su cikin su ba. Saboda haka matsalar jami'an tsaro shine informer.
Na'am. To ya za a yi a magance su matsalar informer ɗin nan?
Eh, shi ne a wayar da kan jama'a, duk wanda ba a yarda da shi ba ana ga take-taken shi, a sanar da jami'an tsaro su ɗauki mataki, saboda al'amari ya yi yawa. Yanzu aka ci abinci da mutum baka san mugu ba ne, za su gama ciri kaf sai a gama abokan gaban su cewa ga abin da suke yi, za a zo waɗancan sai su kwanta masu, wannan shi ake samun matsala.
Na'am, to yanzu me ya fatan ku?
Fatan mu mu ga cewa arewa gaba ɗaya wannan al'amari ya ƙare, wannan ɗaukan jama'a da koran dukiyoyin jama'a da tare mutane ana kashewa a hanya da faɗa ma mutanen da ba su yi ba su ba, duk gwamnati ta ɗauki mataki a kai a kawo ƙarshen wannan lamarin.
To ɗaya daga cikin jami'an tsaro na 'yan banga da ke taimakawa sojoji a yaƙi da 'yan ta'adda a nan jihar Niger ya ce tabbas sun ga fa'idar wannan atisaye na sojojin.
A ni Abdulkadir Muhammad Geri, Central Commander na 'yan sa kai. Domin Allah wannan zuwan da sojojin suka yi, alhamdulillah. Gaskiya mun ga bambanci, kuma Ubangijin Allah yanda wannan abin yawan haka, Ubangijin Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya fiye da haka. Gaskiya mun ji daɗi domin wanda ya kawo dalilin wannan, Ubangijin Allah mashi albarka.
Me kuka gani, wani canji kuka gani to?
Gaskiya canji da muka gani, mutanenmu na karkara duka waɗanda Allah ya sa suna daji suka gudu, wasu sun samu damar komawa, wanda ma suke kwana a ƙauyukan su sun samu dama sun koma, sai wanda Allah ya sa dai kawai hana zuciyarsu ba za ta ba su koma ba, su ne kawai suka rage, gaskiya alhamdulillah.
Kasancewar kai shugaba ne ma a cikin jami'an tsaro 'yan banga a wannan yanki, ana korafi a cikin jami'an ku akwai masu ba da bayanan sirri, wato informer. Me za ka ce game da masu irin wannan bayani?
Gaskiya masu wannan bayanin, gaskiya mu dai a nan bai gaskiya sun muna sun ci zai da mu, domin me gaskiya har yanzu mu samu wani mutum guda ba wanda muke tuhuma wannan informa ne.
Ana korafi batun informer ɗin nan yana kawo cikas wajen yaƙi da su 'yan ta'addan nan.
Gaskiya informa shi ke kawo matsala wanda yake har ya kasance jami'an tsaro sun rasa rayukansu.
Akwai wani misali da zaka ba da?
Akwai wani tafiya da aka yi nan ƙauyen shiyoyin Ukuru. Informa ya ba da liket. Mai tabbatar maka da an samu galaban barayin, amma tsakanin alheri suka taɓa jami'an tsaro. Inda ba don informa ba, gaba ɗaya za a same su a lalata su.
Fata dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan fafutuka ta kawar da 'yan ta'adda da suka addabi Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari, harin sai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Murtala ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
A jiya Laraba, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Isra'ila da Hamas da su faɗaɗa shirin tsagaita buɗe wuta na wucin gadi. Yana mai cewa ana buƙatar tsagaita buɗe wuta na gaskiya a yaƙin da aka kwashe makonni 8 ana gwabzawa. Antonio Guterres na bayani ne ga taron ministocin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya kan halin da ake ciki, inda ya ce mutanen Gaza na cikin wani ibtila'i na jin kai a gaban idon duniya, kuma bai kamata mu kawar da kai ba. Ya yi marhabin da ɗimbin motocin kayan agaji da man fetur da suka isa Gaza a kudu da arewa a lokacin tsagaita wutar da aka soma a ranar Juma'a. Tun daga wannan lokacin kuma an saki mutane 60 da Hamas ta yi garkuwa da su da kuma fursunonin Falasɗinawa 180. Amma kuma Guterres ya ce ana buƙatar fiye da haka sosai don magance buƙatun jin kai na mazauna Gaza miliyan 2.200. Ya kuma buƙaci Isra'ila da ta buɗe fiye da mashigar kan iyaka ɗaya kacal da ake da ita a yanzu, kuma ya yi kira ga kamfanoni masu zaman kansu da su sake dawo da ayyukan kasuwanci. A halin da ake ciki kuma, mayaƙan Hamas sun sako wasu ƙarin Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su a jiya Laraba, rana ta shida kuma ta ƙarshe ta yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna, yayin da masu sasantawa suke ci gaba da ƙoƙarin tsawaita yarjejeniyar da kuma sakin wasu ƙarin mutane da aka yi garkuwa da su domin musaya da Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila. Yayin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta kawo ƙarshe a safiyar yau Alhamis, manyan jami'ai daga Qatar da Amurka da Masar da Isra'ila.
Suna taro a Qatar domin tattauna yadda za a tsawaita yarjejeniyar da kuma tsawon lokacin da za ta ɗauka domin ba da damar yin musayar mutane da aka yi garkuwa da su da kuma fursunoni. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ke shirin tafiya Isra'ila a yau Alhamis, ya shaidawa manema labarai a Brussels cewa tsawaita yarjejeniyar na nufin cewa ƙarin waɗanda aka yi garkuwa da su za su dawo gida, kuma za a sami ƙarin ayyukan jin ƙai don taimakawa Falasɗinawa da suka rasa matsugunansu a Gaza. Qatar ta shaidawa gidan talabijin na CNN cewa tana da ƙwarin gwiwar za a tsawaita yarjejeniyar ta tsagaita buɗe wuta.
A gaida Murtala Faruku Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, kafin mu ci gaba mu shakata da wannan faifai.
Ba ku ishara ke ma wani yayi gida ya yi mutum, ga mata ya tara, sannan wani ba shi da ahu, duka Allah na ƙauna ku. Wani yana da hula 10, takalma sun kai 10, yana da wando 10, riguna sun kai 10, sannan wani ba da silifas, duka Allah na ƙauna ku.
Madalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Nakasa. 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 Ba kasawa ba.
Nakasa ba za ta zama kasawa ba.
Jama'a salamu alaikum, barkar mu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke zuwa muku a kowane mako daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Sule Mumuni Barma. Yau shirin ke ban kwana da Malam Isiyaka Musa Ma'aji, shugaban cibiyar horar da nakasassu aikin walda a Kaduna, Najeriya. Cibiyar wacce gwamnatin jiha ta kafa yau shekaru sama da 20 ta ba da damar kafa cibiyoyi da dama a faɗin jihar a ci gaba da yunkurin fitar da masu buƙata ta musamman daga halin kaskancin da ke tattare da sana'ar bara. A kashi na ƙarshe na hirarsu da wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara, bakon shirin ya gargaɗi iyaye akan buƙatar baiwa yara na ƙasassu damar samun ilimin zamani. Haka kuma ya koka game da rashin ciniki, matsalar da za a iya dangantawa da sakacin ma'aikanta.
Muna da sanatoci guda uku, wani za a gana da ƙaramar hukuma bakwai, wani takwas. A ce to ko goma goma ya raba ma ƙananan hukumominsa, kaga an samu ciniki. Haka mai girma gwamna shi gaba ɗaya state ɗin nashi ne. Ya ce to da ni da ƙaramar hukuma za mu haɗa kai. Duk ƙaramar hukuma za mu sa mata guda 100. Shi ciyaman ya biya 50, mu mu biya 50. Kaga in ka lissafa akalla za mu samu 2,300. To muka samu wannan aikin, ai kaga akalla mu yi wata 6 muna yi, akalla za ka ga kamar da za ga sama da guragu 100 suna cin abinci akan wannan abin. To wannan kalubalen mu gaskiya shine gaskiya na rashin samun aiki. A ba mu kujera na 'yan makaranta, gadaje na masu bodin, kekunan guragun. Misali makaranta gurgu kasa gurgu, ƙaramin gurgu kasa shi makaranta, tun yanyan shi suna iya goya shi suna zuwa makaranta tare. To akwai lokacin zai fi ƙarfin su sai keken. To in bai da keken fa karatun fa ya lalace. Yana daga cikin abubuwan da ke hana mutanen mu guragu karatu gaskiya. Shi yasa za ga yawanci a nakasassu wanda suka fi karatu sosai su ne makafi, kurame. To ina kira ga gwamnati don Allah ko da duk shekara ne a sa. A ce a wannan shekaran za mu yi kaza, wancan shekara ta sama za mu yi kaza, sannan za mu yi bibiya. A kekunan su ma akwai lokacin da sukan ɗan buƙaci gyara. To a duba a gani wani taimako ya kamata a yi. To da haka da haka yana gan Allah da sai ga da mu din sai ga an jefi tsuntsu biyu da jifa ɗaya. Su yaran mu ƙananan gurago sun tashi sun samu abin hawa, sun je sun yi karatun da ake so, mu kuma mun samu aiki.
A ƙarshe, wani saƙo za ka aiki wa sauran masu buƙata ta musamman irin ka, tun daga guragu zuwa sauran masu kamar kurame da kake magana da sauransu?
Kafin yan uwan namu masu buƙata ta musamman, uwaye wanda suke ƙauyuka. Yau idan Ubangiji Allah ya baka ɗa gurgu ne ko makaho ko kurma, ba wai shikenan rayuwarsa ta ƙare ba. A'a, ka ɗauki nauyin karatun shi, ka sa shi makaranta, ya je ya karatun nan, wallahi ba kai ba, har ƴan uwanka da ƙannanka sai ya taimake su. Saboda haka ba wai dubara ba ce yau in Allah baka gurgu shi kenan sai musamman a ƙauye sai kana cewa yau Allah ya hutai, Allah ya hutar da ke, za a bin ɗanki zai samu gona annabi zai ci ya sha ya ƙoshi har ma ya taimake ki. To wallahi ba taimako ba ne, ƙasƙanci ne. Ya kamata uwaye ku lura, ku sa 'ya'yanku makaranta, ko me zai yi, kuma ko a ƙauye kaga ana sana'a, ɗauki yaron nan ka kai shi wurin mai sana'a zai koya mai shi, tunda abu ne da hannu ake yi. Sannan 'yan uwana na kasasu, mu daure. Na sani wani lokaci duk abin da ya kasance kana shekara 30 kana abu ɗaya, da wahala ka bar shi, ko shekara 20. To amma akwai wani ciyaman ɗinmu ban mantawa, in aka zo taro na ƙungiya yana cewa duk inda ka mai da abincinka to Allah sai mai da maka abincinka nan wajen. Yawan kace faskare za ka yi, sai Allah mai da abincinka ta hanyar faskare. In kace ga abin da za ka yi, sai Allah mai da abincinka ta hanyar nan wurin. Saboda haka ba wai hanyar bara ce kawai abincin mu take ba, a'a, wannan ma shine mafi kaskanci. Kaga a taƙaice ina da yara guda bakwai. A guda bakwai ɗinan guda biyar suna makaranta, kuma duka ta kuɗi, ba wai ta gwamnati ba, private. To saboda haka kaga ashe yau da baran nake yi, Allah na tuba, da wahala in iya riƙe gidana ya riƙe da su ma kan shi aiki ne, sannan kuma zan ce ɗauki kuɗin makarantar su, kaga ba ƙaramin aiki ba ne.
Ke za a ce babban misali ne na ƙasa ba kasa ba suna wannan shiri, wato duk da wannan jarabawa baka kasa ba har da
Kwarai kuwa, duk da wannan jarabawa insha Allah ban kasa ba, kuma Allah da ba mu fatan mu kasa.
A wannan sana'a me da me ka samu? Kila kayi gida, kayi aure, me kace ka mallaka, ribar da kace?
Ni riba ta wadda nake gani a wannan sana'a ko mutanenmu da suke bara ta sanadi na sun daina bara, yau sun zo suna sana'a hannu. Ni wallahi shine riba ta, ba wai dan na mallaki gida ko na mallaki aure misali, ni ba shi na ɗauka riba, a riba ta in fitar da wani yana cikin kunci.
To masu sauraro, nan za mu dakatar da wannan shiri a yau, sai a makon gobe za mu zo da wani sabon shirin idan Allah ya so. Yanzu a madadin Isiyaka Musa Ma'aji, shugaban cibiyar horar da nakasassu aikin walda a Kaduna, da wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara, ne Sule Mumuni Barma da duka abokan aiki na sashen Hausa ke ce da ku muni lafiya.
A gai da Sule, yanzu kuma lokaci ne da Rudwan Abbas zai kawo mana sharhin jaridun Ghana.
Da jaridar Ghanaian Times za mu so sharhin jaridun na yau, kuma babban labarin ta shine tsarin tattalin arziki na sa'o'i 24 zai samar wa ayyukan yi wa ɗiyan Ghana. Jaridar ta ce tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama ya faɗa cewa tsarin tattalin arziki na sa'o'i 24 da ya nuna cewar zai sanya shi a cikin mafarkinsa na samar da ayyuka masu ɗorewa wa ɗiyan Ghana. Shiri ne mai tasiri. Ya nuna cewa za a cimma hakan ta amfani da ajandan zamantawa da kuma cusa fasaha a aikin gona da samar da kayan aiki wa fagen kamfanoni masu zaman kansu su bunƙasa, tare da tabbatar da inganta harkokin aikin gona da sarrafe-sarrafe wanda zai farfaɗo da ƙasar Ghana ta zamo ƙasa mai shigo da kaya kalilan kuma aika da yawan ta kayanta zuwa ƙasashen waje. Ita kuma jaridar Daily Graphic wannan labarin ta ruwaito: farashin kayan abinci ya sauko ƙasa, amma jama'a har yanzu na biyan kuɗi da tsada ga 'yan baranda. Ministan na wato aikin gona ne ya faɗi haka, kuma jaridar Daily Graphic ta ruwaito labarin. Jaridar ta ce ministar abinci da aikin gona Dr. Bryan Acheampong ya nuna cewa farashin kayan abinci a nan.
Ghana ya sauko ƙasa warwas cikin 'yan watanni da suka wuce. Ya nuna dalilin haka da ɗaukan tsauraran matakai da gwamnati ta yi ne, wadda ya ce na samun sakamako na gari. Da yake magana da 'yan jarida nan Accra a yayin gabatar da wani kasuwar bajar koli na kayan aikin gona a haraban ma'aikatar, Dr. Acheampong ya nuna cewar farashin kayan abinci ya yi ƙasa, sai dai jama'a masu sayan kayan na biyan kuɗi da tsada a wasu lokutan saboda ayyuka na 'yan baranda masu neman ƙazamar riba. Sai kuma jaridar da Herald da wacce ta ruwaito wannan labaran, Ghana na falkar da mutane dangane da gwajin cutar HIV da mutum zai iya yi wa kansa. Jaridar ta ce domin yaƙi da cutar kanjamau ko kuma da HIV da kuma jawo hankali ga jama'a akan cutar ta HIV, rukunin nan na tsarin aiki dangane da wannan ƙwayar cuta ta HIV da cutar AIDS kanta na Ghana, a bisa haɗin gwiwa da tsarin aiki na masu cutar da kuma sauran shugabanni, sun shirya wani shirin tafiya don samun lafiya a harkokin da suka danganci duniya ta cutar AIDS. Wannan na tafiyar lafiya da sun kai manufarsa ne jawo hankalin mutane game da yadda ake gwajin cutar HIV da ƙwayar cutar HIV, da kuma yin amfani da lokacin wurin wayewa mutane kai akan cutar HIV AIDS baki ɗaya, tare da himmanta mutane su kare kansu su kuma kiyaye kansu daga kamuwa da cutar. Da wannan muka iso ƙarshen shirin jaridun na yau. Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A gaida Ridwan Abbas, yanzu kuma sai labarai amma a taƙaice.
To Hafiz, a taƙaice, a yau Alhamis membobin ƙungiyar ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai sun sami rarrabuwar kawuna a taron su na shekara-shekara kan ƙungiyar tsaro da haɗin gwiwa da ƙasashen yankin Baltic da Ukraine suka ƙi halarta saboda zuwan Sergei Lavrov na ƙasar Rasha. Turkiya na neman faɗaɗa tasirin ta na tattalin arziki da diplomasiya a tsakiyar Asiya tare da cin karo da Rasha da ke son yin haka. To sai dai masana na cewa wannan yunkurin zai iya haifar da wata maslaha tsakanin Ankara da Washington. Yayin da yake shirye-shiryen neman sake zaɓensa a shekara ta 2023, a jiya Laraba shugaban Amurka Joe Biden ya yi tsokaci kan shirinsa na tattalin arziki da aka yi wa lakabi da Bidenomics, yana mai bambanta manufarsa ta gina tattalin arziki daga ƙasa har zuwa sama da tsakiya da na 'yan Republicans da ke goyon bayan tsarin tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na Make America Great Again. A jiya Laraba, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira ga Isra'ila da Hamas da su faɗaɗa shirin tsagaita buɗe wuta na wucin gadi, yana mai cewa ana buƙatar tsagaita buɗe wuta na gaskiya a yaƙin da aka kwashe makonni 8 ana gwabzawa. Antonio Guterres na bayani ne ga taron ministocin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya kan halin da ake ciki, inda ya ce mutanen Gaza na cikin wani babban ibtila'i na jin kai a gaban idon duniya, kuma bai kamata mu kawar da kai ba. A halin da ake ce kuma, mayaƙan Hamas sun sako wasu ƙarin Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su a jiya Laraba. Rana ta shida kuma ta ƙarshe ta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna, yayin da masu sasantawa suke ci gaba da ƙoƙarin tsawaita yarjejeniyar da kuma sakin wasu ƙarin mutanen da aka yi garkuwa da su domin musaya da Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila. Yayin da yarjejeniyar ta tsagaita buɗe wuta ta kawo ƙarshe a safiyar yau Alhamis, manyan jami'ai daga Qatar da Amurka da Masar da Isra'ila suna taro a Qatar domin tattauna yadda za a tsawaita yarjejeniyar da kuma tsawon lokacin da za ta ɗauka domin ba da damar yin musayar mutane da aka yi garkuwa da su da kuma fursunoni.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, ƙarfe 3 agogon Ghana, ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shirin, ciki har da Lafiya Uwar Jiki. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin, musamman Murtala Faruku Sanyi na da ya karanto labarai, sai kuma Dadi Balawi da ya daidaita mana sauti da ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe, ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.